'Yan uwa masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Karo na biyu insha Allahu ta'ala a yau A yanzu za mu tattauna akan wato har-haren da ƙasar Rasha ta kai akan wato ko ƙasar Ukraine.
Sake fita ba kuma. To wurin ƙarfe 8 na safe da muka fita.
Mun riga mun kawo muku shiri ɗazu game da abin da ya haddasa wannan rikici tsakanin waɗannan ƙasashe. Mun yi bayani wanda insha Allahu ta'ala baya buƙatar sai ka ƙara wato jin wani bayani game da me ya haddasa wannan fitina. Muna fata ya gamsar da ku, kuma wanda ba shi da masaniya game da dalilin wannan rikici daga yanzu ya sami wato wata matashiya da akalla duk lokacin da yake bibiyar rahotanni, ko da ba a nan ba ne, zai fahimci inda aka dosa. Domin rashin sanin haƙiƙanin abin da ya haifar da wata fitina, bin wato kadin wannan fitina zai zama kamar mutum zai gama kamar ɓata lokaci yake, domin bai ma fahimci inda aka dosa ba. Hakan ce ta sa ɗazu muka kawo muku shiri game da abin da ya haɗa wannan fitina tsakanin wato ko Rasha da Ukraine. A yau, kamar da muka ambata muku cewa ƙasar Rasha ta kai mummunan hari, kuma harin ya kai ga kashe mutane da dama. A ɗazu-ɗazu muke samun rahoton cewa ainihin Ukraine ta yi martani, ta kashe sojojin wato Rasha kimanin mutum 90 kamar yadda wasu rahotanni suka nuna. Haka kuma rahotannin sun tabbatar da cewa sojojin Ukraine sun ci nasarar damƙe wasu daga cikin sojojin Rasha. Bari in sanya muku hoton waɗannan sojoji ku gani. Waɗannan da kuke gani har da wancan yaron su ne wato sojojin da aka kama. To kuma rahotannin suna cewa ita Ukraine ta ikirarin cewa ta kashe wato sojojin Rasha kusan mutum wato 90. A wani rahoto da muka samu a ɗazu, ba mu ambace shi ba, cewa ita kuma Rasha ta ambaci cewa ta lalata sansanin sojin Ukraine kusan guda 70 a cikin har-haren da ta kai. Wannan hari da ta kai hari ne da ta kai ta jiragen sama da jirgin ruwa, inda suka riƙa ɓarin wuta kan ƙasar Ukraine, suka kutsa cikin ƙasa ɗin. Hakan ya kai ga halaka mutane da dama da rusa gidaje. Sakamakon haka ne mutane suke ta turereniyar guduwa daga cikin wannan ƙasa. Wannan daga cikin masu wannan yunƙuri har da 'yan ƙasar mu gida Najeriya. An zanta da wasu kamar yadda muka samu rahoto daga BBC game da wato ko halin da suke ciki a yanzu. Wata baiwar Allah mazauniyar can ta faɗi irin tashin hankalin da suke ciki a ƙasar Ukraine a halin yanzu.
Assalamu alaikum, sunana Firdausi Muhammad Usman, ina zama a nan Kharkiv, ina karatu a Kharkiv National Medical University a nan Ukraine. To gaskiya dai yau kowa ya tashi hankalin shi a tashe. Don mun tashi wurin ƙarfe 5 na safe muna jin ƙararraku, kusan na farko da muka ji kusan sau biyar, kuma bayan haka nan mun ci gaba da ji gaskiya. To bayan 'yan mintuna da muka gama jin wa'annan ƙararraku, ni mutanen da ke cikin ginin da nike sai na ga suna ta fita da jukuna, wa'ansu na goyo, wa'ansu na hannu tare da yara. To gaskiya mu tunda ba 'yan ƙasa ba ne ba, ba mu san ma me ya kamata mu yi ba a wannan lokacin. Ba mu san wa za mu kira ba, ko ina za mu je, ko me ke faruwa ma dai a lokacin. To bayan 'yan mintuna sai aka ce mamu mu fita mu siyi kayan, aka ce mu siya abinci da ruwa mu ajiye a cikin gida yadda ba sai mun sake fita ba kuma. To wurin ƙarfe 8 na safe da muka fita, gaskiya shagunan ko ina ko a kulle ko cike da mutane ba kamar da ba, ko kuma babu ma kayan da za ka siya na kayan abincin, don kowa ka gani da ya je ya siyo kayan abincin, ya siyo robobin ruwa, an dai yi ribibin kayan abincin sosai. So muka dai samu abin da za mu iya ɗauka, muka ɗauka muka dawo gida. To bayan mun dawo, bayan 'yan awanni wurin ƙarfe 1 kenan, still sai muka ci gaba da jin ƙara kamar explosions kenan a cikin garin. Sai aka ce mana mu nemi nearest shelter, like akwai metros da ake bi na jirgin ƙasa, sai suka ce mana wurin ma muna iya zuwa mu zauna kamar wato bomb shelter kenan. Gaskiya ba mu san abin yi ba. Don su wa'anda suke 'yan ƙasa sun san inda za su yi, sun san me za su yi, amma mu ba haka nan ba ne ba. Ina kiran gwamnatin Najeriya da ta taimaka mana ta fidda mu daga ƙasan nan. Don wallahi mu mun san me muka gani yau kuma mun san me muka ji. Saboda haka ba wurin zama ba ne ba.
To wannan shine yanayin da al'umma suka wayi gari da shi a ƙasar Ukraine a yau kamar yadda ta ambata, kuma su a matsayinsu na baƙi suna cikin tashin hankali.
Kamar yadda ta ce ba su san ina za su dosa ba, saɓanin ɗan ƙasa shi ya san inda zai gudu. To akasin haka kuma wani ɗan Najeriya shi kuma ya yi mursisi, ya ce ba zai dawo gida ba. Ya yi watsi da wannan dama da aka bada ta wato ko ɗebo 'yan Najeriya, wanda a zuwa gobe muke jin cewa Najeriya za ta aika jirginta domin ɗebo 'yan ƙasar. Wani ɗan Najeriya ya ce shi fa ba zai dawo ba, ko da zai mutu sai dai ya mutu a can. Hakan ya haifar da kace na ce a social media, har ta kai ga wasu sun fara alakanta abin da cewa halin tsadar rayuwa da talauci da ake fama da shi a Najeriya ne yasa shi wannan mutum yake tsoron dawowa, har ya zaɓi cewa gwanda ya zama a cikin Ukraine, in mutuwa ta riske shi a can shi kenan, amma shi ba zai dawo Najeriya ba ko da za a kashe shi. To baya ga haka mun samu wani rahoto wanda ba mu tabbatar da shi ba har yanzu, ana raɗe raɗin cewa gwamnatin Najeriya ta ci alwashin za ta taimaka wa ƙasar Ukraine matuƙar ƙasar ta buƙaci haka. Wanda hakan yake nufin Najeriya a shirye take da ta kai ɗauki ga ita ƙasar kuma ta kutsa cikin wannan yaƙi a yi da ita, wanda shigar ƙasashen duniya cikin yaƙin yana ba da hasken cewa yaƙin duniya na uku ya kankama kenan. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya tsare mu daga ainihin wato ko faruwar haka. To a gefe ɗaya kuma a ƙasar Rasha ɗin an ga wani jirgi ya faɗo wanda yake ɗauke da fasinjoji da ɗan dama. Gabaki ɗaya fasinjojin da ke cikin jirgin, kamar yadda rahotanni suka nuna, babu wanda ya rai. Wannan jirgi ya faɗo ne a yammacin yau bayan ƙasar ta Rasha ta kai hari cikin ƙasar Ukraine. Babu wani rahoto da ya ambaci cewa an harbo jirgin ne ko kuma wani abu ne ya faɗo da jirgi ɗin. Zuwa yanzu ba a san ma takamaiman menene sababin da ya haifar da wato ko faɗuwar wannan jirgi ba. Babu shakka wannan zai wa al'ummar ƙasar Ukraine daɗi, za su iya lissafa wannan a matsayin wata nasara ce daga Allah ko wani sakamako ne Allah ya fara musu, duk da ba jirgin sojoji ba ne, to amma kuma wato ko hakan yana ishara da cewa ƙasar ta Rasha ta fuskanci wata asara mai girma, domin faɗuwar jirgi na ɗaya daga cikin manyan asarori, musamman asarar da ta ritsa da rayuka aka ce babu wanda ya tsira. An ji shi shugaban ƙasar Ukraine yana nanata cewa Allah ba zai bar su ba, zai taimaka musu domin zaluntar su akai. Haka ya ambata. Yayin da yake wannan ikirari, shi kuma shugaban ƙasar Rasha yana ikirarin cewa ƙasarsa tana fuskantar barazana daga wato ko ƙasar Ukraine. Hakan ce ta sa yake kawai Ukraine martani domin ya kare ƙasarsa daga barazanar da ita ƙasar Ukraine ɗin take ƙoƙarin wato ko jefa ƙasarsa. Ya gabata a Ta'alim Alfurqan TV mun kawo muku cewa yana ɗaya daga cikin mafi girman sababi da ake ganin ya haddasa wannan fitina shine ɓangarewar ƙasar Ukraine zuwa cikin ƙungiyar NATO. Babu shakka in ya tabbata wannan shine dalili, to kuwa abin da shi shugaban ƙasar shi Putin ya faɗa, shugaban ƙasar Rasha, cewa yana fuskantar barazana daga Ukraine ɗin, ba shakka barazana ce, domin kuwa haɗewar Ukraine da ainihin NATO da Amurka da sauran ƙasashen da ke ƙarƙashin NATO ɗin yana nuni da cewa ita Ukraine ɗin tana iya haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗancan ƙasashe domin a shafe tarihin Rasha daga ban ƙasa, musamman kasancewar ita ƙasar Ukraine wani ɓangare ne na ƙasar Rasha ɗin, tunda mun faɗi cewa tana ƙasan kusan kulawarta da renonta, ita ce ta haɓaka tattalin arzikinta. Kuma ma iya cewa kusan gabashin ƙasar Ukraine cike ke da al'ummar ƙasar Rasha, domin yaren da mutanen gurin suke magana ma kusan yare ne na wato ko yare ne na ƙasar Rasha ɗin. To kaga kenan da yiwuwar a samu mamayar wato ko ita Ukraine tare da ƙasashen Turai da ke wato ƙarƙashin NATO su kai ga rushe shafe Rasha daga ban ƙasa. Wataƙila tsoron wannan barazanar ne ya sa shi ɗin yake ganin bari ya yaƙi ita Ukraine ɗin, in ya yaƙi Ukraine ɗin ya daƙile waccan fitina wacce yake jin tsoro. To duka dai 'yan uwa, idan muka harhaɗa abubuwan za mu gane cewa ƙarshen duniya ya tau, dama duniya ta fara da zub da jini kuma za ta ƙare da zub da jini. Duk waɗannan abubuwan kaɗan ne daga cikin wato ko abin da wataƙila ka iya biyo baya, kasancewar manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana fitintunin zamani waɗanda za su zo a ƙarshen duniya. Daga ciki akwai zuwan Yajuju da Majuju, wanda su ma 'ya'yan Annabi Adam ne, mutane ne ba aljanu ba ne, mutane ne ba kuma mala'iku ko wani jinsi ba, a'a mutane ne 'yan uwanka, su ma jikoki ne daga 'ya'yan Annabi Adam, kamar da hadisi ya nuna cewa su ɗin 'ya'yan Annabi Adam ne. Domin kuwa a cikin wannan hadisi an ambaci cewa Allah subhanahu wataala zai ce, ya Adam tashi, ware 'yan wuta daga cikin zuriyarka. Zai ce, me su waye 'yan wuta daga zuriyata? Sai a ce da shi daga cikin kowane mutum 1000 ɗaya ne zai tafi aljanna, 99 duk 'yan wuta ne, wato dubu 999 duk 'yan wuta ne. To lokacin da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka ji haka, hankalinsu ya tashi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga alamun damuwa a fuskar su. Ta za a ce daga cikin al'umma duk mutum 1000 ne, a cikin mutum 1000 mutum ɗaya ne zai sha, sauran duk wuta za su tafi? Sai suka tsorata da jin wannan. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir, yake cewa ku yi albishir, yake cewa ina fata ku zamanto ku ne kaso ɗaya cikin huɗu na 'yan aljanna. Suka yi kabbara. Annabi ya ce ina ma fata ku zama ku ne kaso biyu, ku ne rabin 'yan gidan aljanna. Kai ƙarshe ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ina fatan ya zama ku ne uku daga cikin huɗu na 'yan gidan aljanna. Ga wanda bai fahimta ba, abin da ake nufi shine annabi sallallahu alaihi wasallam yana fatan a ce in 'yan aljanna sun kasu kaso huɗu, to kaso uku gaba ɗaya daga cikin kaso huɗun nan gaba ɗaya daga cikin al'ummarsa ne, kaso ɗaya ne daga cikin sauran al'ummomi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu cewa wancan dubu da aka ambata ba ana nufin 'ya'yan annabi Adam daga cikin wato wannan al'ummar ba, a'a, abin da ake nufi da 'ya'yan annabi Adam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo daga cikin Yajuju da Majuju, za a wari wato ko mutum 99 daga cikin, sai an waro mutum 99 daga cikin Yajuju da Majuju sun tafi wuta, sannan a samu mutum ɗaya daga cikin mu mutane 'ya'yan annabi Adam waɗanda ba Yajuju da Majuju ba, wanda shi kuma zai tafi aljanna. Wannan yana nuna maka tsananin yawan da Yajuju da Majuju suke, kamar yadda suke da shi, kamar yadda Allah ya siffanta su da cewa wa hum min kulli hadabin yansulun, ta ko ina bullowa suke. Wani irin yawa ne da su? Duk mutum 9,999, na'am, duka waɗannan adadin da muka ambata daidai suke da mutum ɗaya daga cikin banu Adam. Kaga yawan nasu ya ɓaci. Abin da manzon Allah yake nufi shine inda za a tattaro banu Adama, mutum ɗaya tal shi kaɗai za a iya ɗauko mutum wato ko 9,999 ne, sannan adadin wannan mutum ɗayan, wato za mu ci wannan yawan zai kai daidai da mutum ɗaya daga cikinmu. Kaga kenan su wasu irin yawa ne da su, yawan da za mu iya cewa ya linka wato ko banu Adama bisa sau miliyoyi kenan. To kaga hakan yana nuna maka ƙarancin wato yawan su 'ya'yan annabi Adam daga cikin mu mutane na yanzu da su Yajuju da Majuju da suke a bayan duniya. To wannan hadisin yana nuna cewa fa Yajuju da Majujin nan wato ko mutane ne, 'ya'ya ne na annabi Adam, kamar yadda hadisi ya nuna shi kansa Dujal ɗa ne na annabi Adam alaihi salam, mutum ne, sai dai wasu irin mutane ne, wata irin halitta ce da ta saɓawa irin halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. To abin da ya kai mu ga wannan maganar, ‘yan uwa, barakallahu fikum, shine mun ambaci cewa daga cikin alamun tashin alƙiyama wannan yaƙuƙuwa suna ciki, kuma kaɗan aka gani. Mun ambaci cewa zuwan Yajuju da Majuju da Masihud Dajjal, duk waɗannan abubuwan watakila suna dab da zuwa wannan duniyar. Da haka mutum ya ta ƙoƙari ya kyautata alaƙarsa da Allah. Kai dai ka ganganta, musamman yadda duniyar take gudu, to ka ganganta ka yi ƙoƙari ka je wa Allah da abin da za ka shiga aljanna. Kar ka saki waɗannan abubuwan na fitintunin zamani da kayan alatu da shagala da wayoyi da shafuffuka na yanar gizo masu halakarwa, kar ka bari su ruɗe ka, ka zama daga cikin halakakkun da annabi ya siffanta su a ƙarshen zamani, waɗanda su ne mafi sharrin mutane. Ka yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙari ka mutu cikin imani da tsoron Allah, ka ji wa Allah da tarin alkhairin da ba za ka yi nadama ba. Amma in ka ci gaba da biya ruɗin shaɗan, muna je maka tsoron cizon yatsa ranar gobe alkiyama, ranar da za ka tashi a cikin jerin 'yan wuta. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo ƙarshen wannan fitina, ya yayyafa wa abin ruwan. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.